Bismillahirrahmanirrahim. Wa ya san gobe? Babi na 8. A babin da ya gabata mun tsaya ne a daidai gurin da take cewa, banza ballagaza, ko an gaya miki ke ɗaya kika iya bariki ne? Kina ganin kin girme ni ko? Da auren so muka yi da Aliyu, wallahi kallon ki ma aka ce sai ya ji an haɗa shi da aiki. Ta koma ta kwanciyarta yadda take, ta ci gaba da bin karatunta. Kwanaki na ta tafiya da Fadila cikin gidan, ba wani ƙiba da zaka ce ta ƙara, sai fatar da ta yi lumi-lumi, ta yi sake yin fresh saboda zaman guri ɗaya. Watan ta 2 kenan da sati 8. Kwanakin take jin su kamar wasu shekaru saboda zaman kaɗaici. Allah Allah take sakamakon su ya fito, ba ta da sha'awar komai illa ta fara fita aiki. Ta jawo wayarta ta soma neman Nafisa, classmate ɗinta su ce. Suna gaisuwar mutunci da Fadila don har bikinta ta zo. Ta ce cikin zuciyarta, bari na kira na tambaye ta ko sakamakonmu ya fito, sai dai bata same ta ba, numban ta baya tafiya a kashe, don haka ta maida akalar kiran layin gun Anty Hadiza. Sun sha hira sosai, ta kuma yi mata ƙorafin sun ƙi leƙo ta. Ba ita ba 'yan biyu, gaskiya ta yi fushi, ta ce ta yi haƙuri, insha Allah za su zo su yi mata yini. Bayan sun gama sai ta kira Hafsat da suka yi attachment tare, sun gaisa sosai. Take tambayar Hafsat ko result ɗinsu ya fito, ta ce yana dai hanya, da ya fito insha Allahu zan sanar da ke. Ta mata godiya ta kashe wayar. Zaune take a lambun da ke bayan part ɗinta kan kujerar siminti, underwear ɗinta take wankewa. Su brazier da pant da su skirt ɗinta da yake shi ma kamar yadda gidan nasu yake, sai dai shi akwai kaɗawar ganyayyaki da kuma kukan tsuntsaye jifa-jifa wanda take zubawa gero, shi yasa suka daɗu kuma suka fi yawan a lambun nata fiye da ko'ina a cikin gidan. Tana son gun sosai saboda yawanci lokutan yakan zamo ɗaya daga cikin abin da ke ɗebe mata kewa. Ko da yaushe gun luf yake ɗauke da inuwa mai sanyi. Bata barin unders ɗinta su taru, wannan ma kwana biyun da yake bata jin daɗin jikinta. Dama cutar ta ciwon kai ne ko ciwon mara, shi yasa suka taru haka. Ita dama can ko a guda take wanke abinta ba tare da ta bari sun taru ba. Ta fi ganewa tana cirewa ta wanke ta saɓe su ta shanya abinta. Tana cikin shanya ne ta ji takun tafiya, sai ta yi sak don dai ta san inda tafiyan yake, domin ita kaɗai ce a gun kuma ta kulle sashin nata. Da idanunta take bin gun da kallo don gane daga ina takun yake. Aliyu ne ke tahowa, hannayensa harɗe a ƙirjinsa, sanye yake da jar T-shirt mai gajeren hannu sai dogon wandon jeans mai kalar black blue. Sau ciki ya sanya black blue, idanunsa sanye cikin glass ɗinsa na ƙa'ida fari ƙal. Zuwa lokacin Fadila ta soma tsammanin medical ne ba na gayu ba ne. Ta yi saurin ɗauke idonta daga kansa, zuciyarta na wani ɗas-ɗas-ɗas. Har ya ƙaraso gabanta, kasa motsawa ta yi tamkar ta nutse saboda irin kayan da ke jikinta. Ta tabbatar babu mai shigowa mata ne don ta kulle ƙofar ta, shi yasa ta saka su. Riga ne da siket sosai, sai dai masu roba ne, iya ƙibarka iya yadda za su fidda shape ɗin jikinka. Ga shi gaba ɗaya hannayenta da siket ɗin an bi an tsatstsaga ko'ina, babu inda ya tsira. Wuyan rigar mai faɗi ne son ana hango saman ƙirjinta sosai, kanta kuma ba ɗankwali, sai tafkeken ribbon da ta saka ta matse gashinta ya sauka mata a kafaɗa, duk da ya ɗan yi tauri sabida rashin zuwa salon kwana 2. A dabarce ta duba jikinta, tana sa hannu tana gyara inda hannuwanta duk ya kai sabida ta samu ta rufe jikinta, amma tana rufe nan wani gurin zai sake bayyana. Shi kam hannayensa na haɗe ya jingina jikin ƙarfen da ta ware don shanya kayan, idanuwansa duka ya zuba mata. Duk dabararta na tattara jikinta sai da ya gano ta, shi sai abin ma ya so bashi dariya, duk da a fuƙule yake. Ji yake kamar ya rufe ta da duka. Bari na yi maganin yarinyar nan, ya faɗa haka cikin zuciyar shi. Ni da waye agun kike wani aikin rurrufe jiki? Gabanta ya faɗi, kunya ta sake kama ta, sai ta ji ya ja tsaki wanda ya sa ta ɗago ta kalle shi ba tare da ta dubi ƙwayar idanuwansa ba, don tana kaucewa hakan, ba ta son su haɗa ido sam.
Don tana tsammanin yana da wani asiri ne cikin ƙwayar idanuwansa. A duk sanda ƙwayar idanunsa suka haɗu da nata, takan kwana ne ta wuni cikin begensa, kuma ita take da yaƙi ganin ta binne shi a babin rayuwarta. Wa ya gaya miki an damu da jikin naki da kike ta ƙoƙarin killace shi ne? Ba wannan ba ma, na duba store na ga yadda aka zuba kayan abinci haka suke ba a taɓa ba, kamar wadda aka baiwa rancen su. Sannan fridge ma haka yake. Abu ƙalilan ne suka ragu. Me kike nufi? Salon ki ja min bala'i ko wannan wankin kuma da kika haɗo na menene? Duk masu wankin gidan nan kuma ba su miki ba don gulma a zo a tarar kina wanki a ce wuya kike sha. Burin ki dai kawai na zama mai laifi. Ya tsagaita da faɗan da ya kafe ta da idanu ko za ta ce wani abu, amma ya ga ba alamu duk da zuciyarta ta ɓaci da yadda Aliyun ke mata a cikin gidan. Ba dama su haɗa inuwa ɗaya sai faɗa tsakaninta da shi. Cikin zuciyarta ta ja tsaki game da cewa shikenan kuma sai aka ce mutum ba shi da aiki sai ɗirkar abinci kamar tsohon jaki. Kuma ma wane aiki nake don na haɗo kayana na wanke da haka zai zama laifi a gun wannan mutumin? Bata tsammaci a fili ta yi magana ba sai da ta ji ya ce duk ba su zama laifi ba, amma ki shirya duk ranar da aka tuhume ni da wani laifi a kanki ki san yadda za ki kare kanki, don ɗaukan ki zan yi cancakan na kai musu ke. Ya mai da kansa gun agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa. Ya ce, me da me kike buƙata? A gajarce ta ce masa ba komai. Ya yi tattaki ya sake ƙarasowa gabanta ya ajiye mata kuɗi kamar yadda ya saba, ya raɓa ta gefenta ya wuce tana shaƙar daddaɗan ƙamshinsa wadda ya ja mata kasala da ala dole. Wadda ya ja mata kasalar da ala dole ta tattara ragowar ta bata wanke ba ta maida ciki. Washe gari misalin 8 na dare tana zaune a falo tana kallon wani fim, gabanta filet ne ta yanka kankana, apple da gwanda tana sha. Dama abinci bai wuce ire-iren waɗannan. Ƙwanƙwasa ƙofar ta ji ana yi, ta ɗauki hijabinta da ke gefenta wanda ta idar da sallar isha'i da shi ta zura, sannan ta miƙe tana tambayar waye. Ki buɗe mana, ta ji an ce. Bata ɗau muryar ba amma ta gane mace ce, ta buɗe. Ba tare da ta kauce ba ta bata hanya ba. Samira ce tsaye cikin kwalliya rakacau a fuskarta. Tana sanye da doguwar rigar atamfa, ta yi rolling da wani siririn mayafi. Sai uban turare da ta bulbula jikinta da shi, tana taunar cingom ƙas ƙas ƙas. Tana wani yatsuna fuska ta ce, "Sweet ya ce ki fito za mu siyayya." Fadila ta ce Sweet ya ce ki fito za mu je siyayya. Fadila ta ce, "Sweet kuma?" Ta wani juya ido ta ce, "My Ali." Ta baki Fadila ta ce, ba ni buƙatar komai. Bata jira cewar ta bata ja ƙofar ta rufe. Wani kishi ne ya matsa mata. Ita kanta ta san tana da tsananin kishin Aliyunta, amma ta ya ta iya? Ta jiyo muryar Samira na masifa, aikin banza, wa ma ya damu da ke? Kada Allah Ubangiji ya sa ki je ɗin, dama shi ya takura a yi kiranki wai shi mai adalci, to ga abin da ya jawo mana na wulaƙanci a gun wadda bata isa ba. Fadila dai murmushi ta yi wanda ya fi kuka ciwo. Ta ɗauki filet ɗinta ta ci gaba da cin fruit ɗinta ba tare da tana jin daɗinsu ba kamar da. Knocking ta sake ji ana mata, ta maida filet ɗin kicin sannan ta zo ta buɗe. Yana tsaye a bakin ƙofar, hannayensa zube cikin aljihun jeans ɗinsa. Fuskar sannan kamar hadarin da ke shirin zub da ruwa. Ba tare da ya dube ta ba ya ce, kalli agogon hannu, ya kalli agogon hannunsa kana ya ce, nan da minti 5 ki same ni a mota. Abin da ya faɗa kenan ya juya ya tafiyarsa. Cikin ƙanƙanin lokaci kuma ta shirya, kasancewar ita dama ko da yaushe bata taɓa yarda ta zauna babu wanka ba bare kamshi da ya riga ya gama jikinta. Ko da ko bata sa turare ba. Shigar doguwar rigar abaya ta yi baƙa wuluk mai sheƙin saƙar ƙasar Dubai. An mata ado da dutse masu kalan sararin samaniya sky blue. Rigar ta yi bala'in amsarta, musamman da ta yi rolling da wani ɗankwali madaidaici shi ma sky blue. Ta nannaɗe gashinta ta yi a cuce da shi, ta saka zobe ƙwaya biyu a yatsunta na tsakiya. Hannun flat ɗin takalmi ta saka, baƙi ne mai light ɗin igiyoyi, light ɗin blue ɗin igiyoyi. Ba wani makeup ta yi ba, hoda ce kawai da man baki. Amma kada ka so ka ga kyawun da ta yi kamar wata baƙar balarabiya, kasancewarta mai zagayayyar fuska da cikakken gashin gira da yalwar sumar kai wanda ta bayyana har a gaban goshinta. Suna zaune shi da Samira a motar tana ta faman mita dole wai sai dai Fadila za a tafi ne. Ya ɗaga mata hannu fuska babu walwala kamar kullum ce, ya isa fa. Mitar ki ta yi yawa. For God's sake zaki taimake ni ranar da na tashi ɓarin jikina a shanye. Sai an je da ita kamar yadda ke ma za ki je. Ruwanta ne ta siya abin da take buƙata, ruwanta ne ta bar shi fine. An fita hakkinta. Cikin salon jan hankalinsa ta ce, da tuni ni kaɗai ce matarka sweet, an tashi an manna maka wannan baƙar yarinya. Wani kallon da ya sakar mata wadda ya tilasta mata tsuke bakinta don kuskuren da ta so tafkawa. Baya ga haka ma Aliyu shi tun asalinsa bai iya yi da mutum ba. Gaskiya ɗaya ce zai faɗe ta ne a gaban mutumin ko da zai mutu ko zai kashe shi. Suka yi tsaye suna sauraron isowarta. Aliyu bai hango ta ba. Can sai ya dubi glass ɗin gefensa ya hango ta. Sai ya samu kansa da ƙarewa shigar ta kallo, tabbas tana da kyau. Babban abin da ma ya ɗauki hankalinsa iya dressing nata da nutsuwa ba na hauka ba. Fuskar ta babu tarin kwalliya irin ta Samira, haka nan babu ƙamshin turare. Har sai da ta shigo motar gidan baya ta zauna sannan ya ji nata ƙamshin. Shigar ta ɗauki hankalin Samira tamkar ta fito ita ma ta canza irin ta. Haka ta ji tunda ita fara ce ai za ta fi karɓar ta hakan ta gani. Amma a fili sai ta wani ja tsaki. Aliyu ya tada motar ya yi reverse ya nufi gate tun kafin ya yi hon. Salisu mai gadi ya buɗe musu gate. Nasiru da ke zaune tare da Salisu ya taso ya iso saitin da Aliyu yake, ya ɗan rankwafa ya ce, yallaɓai, kai kaɗai yau za ka fita? Ya girgiza kai, ina tare da matan gidan ne. Nasiru ya ɗan sake rankwafawa ya ce, barkanku da dare Hajiya, an wuni lafiya? Fadila ce kawai ta amsa. Samira kam ɗauke kai ta kamar bata san yana yi ba. Takaici ke cin ranta da ɗan banzan kishi, shi yasa ta yi banza da shi. Aliyu ya ƙare maganar da suke yi da shi da sai na dawo, kai ma za ka iya wucewa gida, sai gobe insha Allah. Nasiru ya ɗan ja baya yana cewa, to yallaɓai, a dawo lafiya, Allah ya tsare. Har ya soma jan motar ya tsaya ya danna ma Nasiru horn, ya dawo da sauri ya ce masa, Nasiru, ka yi ƙoƙari gobe ka fita da wuri, ka fara zuwa gun su Haruna, ka tabbatar gobe an gama sa kayan duka a cikin store, ƙarfe 12 zan ƙaraso insha Allah. Ya ce, to, da yarda Allah gobe za a kammala. Aliyu ya ce, sai ka wuce gida ka kwanta da wuri don kar ka samu makara ka tashi da wuri. Allah ya ba mu alkhairi. Ya ja motar suka fita. Yanayin tuƙinsa salon da Fadila bata so ne. Sau tari sukan yi faɗa da Farida akan hakan, wato gudun tsiya ne da su, ya iya gudu da keta motoci. Motar ta ɗauki shiru sai sanyin raɓa da ke ratsa kowannensu, kowa kuma da abin da zuciyarsa ke saƙa masa. A sace Farida ke kallon Aliyu ta mirror, fuskar nan a haɗe. Tana shaƙar ƙamshin turarensa na sai ta kasa ɗauke idonta a kansa. Sonsa na mamayar ta, ji take tamkar ta kamo shi ta rungume shi a ƙirjinta ko zai ji yadda zuciyarta ke bugawa saboda shi, ya tausaya mata. A yanzu ba abin da take buƙata illa soyayyarsa. Tana ji ne kamar ta furta masa abin da ke danƙare a cikin zuciyarta don kanta. Ta ɗauke idonta tana sauke ɓoyayyar ajiyar zuciya. Tafiyar mintuna ƙalilan suka isa katafaren kantin nan na Shoprite. Ya ɗauki wayarsa iPhone 6 ya yi ‘yan danne-danne sannan ya yi kira da bai wuce na sekon 10 ba. Ya maida wayar gefensa ya kashe motar. Minti 20 na bayar, kada kuma a wuce haka. Samira ta ce cikin murmushi, "Okay sweet." Ya maida mata da cewa, "Okay dear." Wani daɗi ya rufe Samira kamar ta taka rawa, domin ta daɗe bata samu hakan daga gare shi ba, duk da ta san ba laifinsa ba ne. Ita ta ɓarar da damarta, ta kama hannunsa ta masa kiss sannan ta fice. Abin da bata sani ba, tuni Fadila ma ta riga ta ficewa. Ta kwashi kusan minti 10 bata ɗauki komai ba tana zaune. Duniyar tunani ta faɗa sai da ta ga giftawa Samira a inda take sannan ta ankara ta miƙe. Wani abu ya ɗarsu a zuciyarta. Nan da nan ta soma zaɓar vest na maza cotton fara ƙal mai kyau da taushi. Ta ɗauki gajeren wanduna dozin, sai handkerchief dozin, agoguna na kamfanin Gucci uku, azurfa biyu, takalma huɗu, buɗaɗɗu biyu, rufaffu biyu, sai turarurruka na kamfanin Rasasi, sai rezar aski ta maza tare da shaving cream na Nair. Ta ɗaukarwa kanta turaren Blue Lady sai relaxer sannan ta amshi mutum.
Mutumin ta, wato ice cream manyan robobi guda huɗu, leda biyu aka mata kayan, sai tata ledar ta tashi shafal, babu wani abin kirki da ta ɗauka. Kayan ba su da wani nauyi, don haka da kanta ta ɗauka ta fito tana kusantar motar, gabanta na daɗa faɗuwa. Ba ta ga alamun Samira ta dawo, don haka ta isa motar ta sanya hannu ta buɗe gidan baya ta zauna ta zuba ledojin hannunta sam sai ta kasa zama cikin motar kasancewar Aliyu na ciki, don haka sai ta tsaya jikin motar ta jingina da ita ta haɗa hannayenta bisa ƙirjinta tana bin harabar gun da kallo gami da ƙare masa nazari na yadda matasan 'yan birni maza da mata ke ta harka suna kai kawowa da shigowa da motocinsu. Sai Fadila ta soma ƙosawa da tsayuwar gun ganin yadda duk namijin da zai gifta sai ya zuba mata idonsa. Ta ja tsaki tana jin takaicin matsanancin kallon irin na wasu mazan. Kamar daga sama ta jiyo dakakkiyar muryar Aliyu yana cewa, "Malama, koma mota ki zauna tun da ke baki san me ya dace ba." A sanye ta juya ba tare da ta kalle shi ba ta shige cikin motar, zuciyarta na mata ƙuna da yadda Aliyu yake mu'amalantar ta tamkar wata marar rai. Kunnuwanta ba su taɓa jiyo mata kyakkyawar kalma daga bakin Aliyu ba a kanta. Zuciyarta ta fara tafarfasa, sai dai ta danne ɓacin ran nata da kiran sunayen Allah. Dama ta tsammaci fiye da hakan ma daga gurinsa. A hankali ta soma jiyo maganganun Aliyu da ke tsaye jikin mota, sai ta tsinci kanta da kasa kunnuwanta. Cikin ƙanƙanin lokaci ta fuskanci da mace yake kira kai tsaye. Ba za ta fassara hirar da ta soyayya ba, amma za ka fuskanci cewa akwai alaƙa tsakaninsu mai bayanta kawai ta jingina da makarin kujerar ta lumshe ido tana sauraron bugun da zuciyarta ke yi. Ta ɗauki tsawon mintuna a haka ba tare da tantance halin da take ciki ba, sai da aka gama zuba wa Samira siyayyarta a but. Ƙarar rufe but ɗin ne ya dawo da ita duniyar da ta lula. Muryar Samira ta karaɗe gun cikin tuhuma, "Aliyu, da wacce kake waya?" Cikin rashin ladabi. Bai kula ta ba sai da ya gama wayar tsaf ya sallama da wadda yake wayar ya kashe. Bai kalle ta ba ya bi ta side ɗinsa ya shiga. Ita ma cikin sauri ta zagaya tana wuce ta shiga. Ita ma ta ɓame ƙofar yana yi wa motar key. Ta sake jaddada masa tambayar, "Na ce ma da wa kake waya?" Aliyu bai iya ƙarya ba, don haka kansa tsaye ba tare da shayin komai ya ce, "Da Maman Ibtihal, kin gane?" Ba Samira da ta yi tambayar ba, hatta Fadila da amsar ta take ta. Samira ta haɗiye abin da ya taso mata. Dan bin ƙwaƙƙwafi ta sake jeho masa wata tambayar daidai sanda motar ta tsaye a kan kwalta. "Me yasa kake magana da ita? Gidanka take nufin dawowa ko ya aka soma? Duk yadda ta kama haka za a yi," ya mayar mata kansa na kallon kwalta, sai ga Samira ta ɗora hannu a ka tana shirin zunduma ihu. Sauri Aliyu ya sauka gefen kwalta ya saka ya taka birki ya ce, "Bari na sauke ki, idan kin gama ihun sai ki tari mota ki biyo ni. Tunda lashe ki na yi da kuma sato ki na yi." Ba tare da ta sauke hannu ba ta hau maganganu. Bai kula ta ba ya figi motar ya koma hanya. Fadila kam na baya ji take kamar babu jini a jikinta, babu abin da kunnuwanta da ƙwaƙwalwarta ke ganewa har suka iso gida. Ita dai ta ga ficewar Samira fitar kamar walƙiya, bata ma jira motar ta gama fakin ba don saura kaɗan ta faɗi. Ita kam bata da kuzarin yin hakan, don haka ta jawo ledar da ta yi wa kanta siyayya ta bar wadda ta amsa ta fara tafiya. Ta jiyo maganarsa a bayanta yana tambayar ledar me ta bari. Ta sadda kai ƙasa cikin sanyin murya ta ce, "Kayanka ne." Ya sake damƙe rai ya ce, "Kayana? Na sanar da ke ne ina da buƙatar su." Dum-dum ta ji tsakiyar kanta wadda tamkar an buga mata guduma a tsakiyar kanta. Ta ji bata san sanda ta isa sashen ta ba, ita dai ta tsinci kanta ne kwance bisa kafet ɗin falonta. Aliyu ya bi inda ta wuce da kallo ganin bata tanka masa balle ma ledar hannunta da ta sake ta wuce tana raba hanya, sai ya ji wani iri a zuciyarsa. Yake jin kamar bai kyauta mata ba. Ya sunkuya ya ɗauki ledar da ta sake ɗin ya buɗe mota ya haɗa da tasan ya wuce sashinsa, don ko kusa bai yi sha'awar neman Samira ba, don ya san ba zai tsinci komai ba illa ƙarin damuwa da koke-koke na tsiya. Masha Allah, duka duka nan zan dakata, sai ku biyo ni domin jin ci gaban labarin. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sannan zan yi amfani da wannan dama in ba ku haƙuri, don Allah ku yi haƙuri na rashin kawo muku ci gaban wannan labarin saboda wani ɗan dalili da aka samu na tsaikon kawowa, amma insha Allahu yanzu za mu kawo muku wannan labarin har ƙarshen shi insha Allahu. Ku ci gaba da bibiyar mu. Mun gode.